Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu ya amince da ba da kayayyakin tallafi ga sarakunan gargajiya da addini. Ana zargin gwamnatin jihar Plateau ta rusa teburin 'yan kasuwar Terminus. Har ila yau za ku ji cewa EFCC ta janye daga neman kama Yahaya Bello. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, hukumomi sun cika hannu da masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a jami'o'in Amurka. A fagen tamola kuwa, United ta ce za ta rage wa Ten Hag albashi da kashi 25 cikin 100 matuƙar zai ci gaba da kasancewa kocinta. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, mai karantawa Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Mataimakin shugaban kasa Kashin Shettima ya bayyana cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya amince da bayar da kashi 20 cikin 100 na tallafin kayayyakin abinci ga cibiyoyin addini da na gargajiya. Mr. Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a babban taron tattaunawa na shugabannin addinai kan abinci mai gina jiki a Najeriya, wanda aka gudanar a fadar shugaban kasa ta Villa a Abuja. Shugaban kasan ya amince da cewa kashi 20 cikin 100 na kayayyakin kwantar da tarzoma ta fuskar abinci za a yi amfani da su ta hanyar ƙungiyoyin addinai da cibiyoyin gargajiya. Makarantun tsangaya, makarantun mishan za a sanya su ne a musamman don irin wannan shiga, inji minista, wato inji Mr. Shettima. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce gwamnati na aiwatar da dabaru ta hanyar ma'aikatar noma ta tarayya domin ganin an aiwatar da shirin cikin sauƙi. Wannan katsalandan ɗin zai kasance ne a ofishin Mr. wato ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na tattalin arziki, wato Sanata Abubakar Bagudu, kuma shine zai kafa shirin. Hukumar EFCC ta janye karar da ta ɗaukaka a gaban kotu na neman kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Har ila yau, lauyan EFCC JS Okutepa San ya shaidawa kotun da ke zama a Abuja cewa janyewar ta zama dole saboda sauyawar wasu abubuwa. Janyewar na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya sha alwacin sauka daga kujerarsa idan har ba a gurfanar da Yahaya Bello ba. An rawaito cewa Olukoyede na zargin Yahaya Bello ya biya wa ɗansa guda ɗaya kuɗin makaranta dala 720,000 daga asusun gwamnati a jajiberin saukarsa daga kujerar gwamnan Kogi, alhalin lokacin biyan kuɗin bai yi ba. Kafin janyewar, EFCC ta ɗaukaka ƙarar ne kan umarnin wato umarnin babbar kotun jihar Kogi da ta hana hukumar kama tsohon gwamnan. Har ila yau, hukumar ta ce ta miƙa wa kotu buƙatar janye ɗaukaka ƙarar ce saboda lokacin da dokar ta ƙayyade na yin hakan, wato na yin hakan, ya riga da ya wuce. Daga ƙarshe, tsohon gwamnan ya kuma yi zargin cewa akwai wata manufar siyasa a shirin EFCC na kama shi ba bisa ƙa'ida ba. Ma'aikatan jami'a sun sanya naira 350,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin da ma'aikata za su iya lallaɓawa shi a ƙasar nan a halin yanzu. Ƙungiyar ma'aikatan jami'a ta Najeriya, wato NAAT a taƙaice, ta sha alwashin cewa ba za su karɓi ƙasa da naira 350,000 ba a matsayin mafi ƙarancin albashi, lura da tsadar kayan masarufi sakamakon janye tallafin mai da gwamnatin tarayyar ta yi. Shugaban ƙungiyar, Comrade Ibeji Nwokoma, ya ce jazaman ne mafi ƙarancin albashi ya zama wanda zai iya riƙe ma'aikacin da masu dogaro da shi gwargwadon yanayin tsadar rayuwa. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin taron delegate ɗin ƙungiyar na ƙasa karo na biyar a jami'ar Abuja.
Ya ce wasu ƙasashen Afirka sun ɗauki ƙwararren matakai wajen tabbatar da cewa albashin ma'aikaci zai iya bashi damar samun yin rayuwa cikin rufin asiri da wadata, wanda a cewar shi hakan ne ya sa shi cewar naira 350,000 ne mafi ƙarancin albashin da ya dace a Najeriya a kowane ƙarshen wata. Game da bashin albashin da ma'aikatan jami'a ke bin gwamnati kuwa, Comrade Unko wato Nwokoma ya ce wannan babban abin takaici ne saboda ya ƙara jefa su cikin matsi tare da kashe musu gwiwar yin aikinsu. Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yarin Suleja da ke jihar Neja mai maƙwabtaka da birnin Abuja, sakamakon ruwan sama mai kama da bakin kwarya da ya ruguza wani ɓangaren ginin gidan ranar Laraba. Mai magana da yawun hukumar gyaran hali ta birnin tarayya, Adamu Duza, a wata sanarwar da ya fitar ranar Alhamis ya ce sakamakon ruwan kamar da bakin kwarya da ya kwashe awa 24 yana zuba ya lalata wasu sassan gidan yari, inda fursunoni 118 suka tsere. To sai dai wani jami'in gidan yarin ya bayyana cewa kawo yanzu an samu damar wato kama fursunoni 10 daga cikin 118 ɗin da suka tsere, inda kuma suke ci gaba da baza komar neman mutum 108. Hukumar tsara jarabawar shiga jami'a wato JAMB ta gudanar da jarabawar UTME na zangon karatu na shekarar 2024 zuwa 2025 ga ɗalibai masu lalurar gani da wato ta makanta da masu nakasa a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. A cewar hukumar ta JAMB, manufar shirya wannan jarabawa ita ce baiwa dukkanin ɗaliban Najeriya damar ci gaba da karatu a manyan makarantu. Ga wakilinmu Ibrahim Idris Badamasi ɗauke da cikakken rahoton.
An gudanar da jarabawa ta UTME na shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025 a sashen horaswa da kirkira na Jami'ar Jos, wanda ɗalibai ne masu lalurar gani ta makanta, inda suka gudanar da jarabawa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a cibiyar ta Jos, babban birnin jihar Filato. Coordinator shirya jarabawan ta makafi, Professor Nasiru Mai Turare, yayin hirarsa da tashar Unity FM game da yadda jarabawan ke gudana, ya bayyana cewa manufar shiryawa masu buƙata ta musamman jarabawan shine domin ba su ƙwarin gwiwa.
Wato ƙarin bayanin shine wato ba ƙaramin wato alfanu ba ne, saboda a wayi gari wanda misali Allah ya jarabta da wani larura kamar na rashin gani, an yi mashi tanadi yadda zai samu ya yi jarabawa, ya kuma samu jarabawan nan ya ƙara mashi samun nasara ga ainihin sakamakon jarabawan. To ai ba ƙaramin ko alheri ba ne ga ainihin waɗannan mutanen.
Ɗaya daga cikin malaman ɗaliban mai suna Delis Anthony ya gode wa shugaban hukumar JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, tare da kira ga sauran hukumomin da su ba da gudunmawa wajen ci gaban ɗaliban. Su ma daga cikin ɗaliban sun bayyana yadda suka ji daɗin wannan jarabawar.
Ina son mu gode ma Allah dai tun da ya fara daga mu har ya fara da mu har ya gama da mu lafiya, ba mu samu ko wani damuwa ba. To muna son mu ce ma Allah mun gode, kuma muna son mu kara gode ma shi JAMB registrar, wato Mr. Professor Ishak, da mutanen shi kuma. Sun karɓe mu da murna, sun karɓe mu hannu biyu biyu tun jiya din daga wurin reception din, wato ita hotel din kenan inda muna bacci. Sun karɓe mu da hannu biyu da murna, sun nuna mana kuma cewa mu yaransu ne kuma mu abokaninsu ne kuma.
Daga cikin iyayen ɗaliban sun bayyana jin daɗinsu tare da jinjina wa hukumar JAMB na wannan kyakkyawan tanadin da aka wa 'ya'yansu.
Game da wannan jarabawan da an yi. Domin da farko wannan kyautan da Allah ya bani ban same shi da sauƙi ba, amma Allah ya taimake ni ya iya kai ga wannan lokaci da na iya rajista mata JAMB, kuma ban taɓa san da cewa gwamnati ta taimaka ma yanayinsu kamar haka ba. Allah kuma ya yi ya taɓa zuciyar wayansu da sun iya sun taimaka mana. Gashi yau ta zo ta rubuta ta gama yau, kuma mun gode domin ƙoƙari da Allah ya sa zuciyar mutane sun taimaka.
Ita dai wannan jarabawan ta musamman an shirya ta ne domin baiwa masu larurar gani damar samun manyan makarantu domin cimma burinsu kamar kowane ɗan ƙasa. Ibrahim Idris Badamasi, Unity TV.
To, an gaida Ibrahim Idris Badamasi da wannan rahoton. To, a fagen labarin ƙetare kuwa, an kama gwamman masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a jami'o'in Amurka, yayin da tashin hankalin ɗaliban ke garuwa a jami'o'in. Ɗauki ba daɗi mafi munin da aka yi shine na wato jami'ar Texas a Austin, inda 'yan sanda a kan dawaki suka hana masu zanga-zangar kafa sansani, sai kuma wanda aka yi a California. Wasu na ɗora alhakin akan masu tsatsauran ra'ayi daga wajen jami'o'in waɗanda suka yi nasarar kutsawa harabobin makarantun, inji masu ƙorafin. Wasu daga cikin jami'an wato jami'an gwamnati na kira da ɗauki tsatsauran mataki akan masu zanga-zangar, a cewar masu aƙidar ƙyamar Yahudawa ne. Har ila yau, 'yan sanda a kan dawaki cikin wato ɗamara sun yi taho mu gama da masu zanga-zangar a jami'ar Texas, inda suka kama gwammansu. Wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka na danganta zanga-zangar da masu tsatsauran ra'ayi da suka ce sun yi kutse ne cikin jami'o'in ƙasar da ake ta samun waɗannan ra'ayoyi na goyon baya ga Falasɗinawa dangane da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Gwamnan jihar ta Texas Greg Abbott, wanda ya ce masu zanga-zangar sun fi dacewa da gidan yari, ya bayar da umarni ga rundunar tsaron ƙasar ta National Guard da ta kai ɗauki harabar jami'ar da ke Austin. A martani ga masu kira da shugaba Joe Biden ya ɗauki tsatsauran mataki akan masu zanga-zangar, kakakin shugaban ya ce Mr. Biden ya yarda da 'yancin muhawara, amma dole ne masu zanga-zangar su kasance suna yin ta cikin lumana kuma ba tare da kyamar Yahudawa ba. Ta idan muka dawo ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta ce za ta rage wa Erik ten Hag yawan albashinsa da kashi 25 cikin 100 idan har zai ci gaba da zama a matsayin kocinta, yayin da ƙungiyar ke neman rasa gurbin gasar zakarun Turai. Manchester United tana son dan wasan Brentford mai wato mai kai hari Ivan Toney na Ingila. Kuma ƙungiyar na ganin dan wasan mai shekara 28 zai taimaka mata sosai da kwarewarsa da kuma ta fannin shugabanci a tsakanin 'yan wasa. To sai dai Tottenham ka iya neman Toney idan har ba wato waɗanda suke buƙatar suna zawarcinsa, kuma ƙungiyar za ta gabatar da tayinsa a kan fam miliyan 45 a kan shi. Kazalika da akwai yiwuwar Manchester United ta rabu da 'yan wasanta har 12 a bazaran nan, wanda suka hada da Marcus Rashford da kuma Casemiro. A wani labari na daban kuma, ɗan gaban Napoli Victor Osimhen mai shekara 25 na dab da kammala tattaunawar tafiya Paris Saint-Germain, amma kuma ɗan wasan na Najeriya na ɗaukar alhakin wato na ɗaukar hankalin Chelsea. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya rubuta mana labaran, sai abokan aiki da suka sadan da ku, dai Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.